أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama muka kawo rana ta 19 ko? 19 ga watan Ramadan, wanda cikin ikon Allah, Allah ya nufa mun samu ba da sallar Juma'a, kuma mun samu halartar wajen tafsir saboda mu sake samun fa'idoji da ake samu na lada. Da fatan kuma Allah ya yarda ya karɓi ayyukanmu, ya rufa mana asiri baki ɗaya. Akwai wani cikin wani bawan Allah da ya rasu wanda insha Allah za a muna fata ma yanzu ana janazan shi a can wajajen daidai. Wani da agajinmu ne, ana ce mai Duka Maje, wato da agaji ne, ya yi rashin lafiya, Mai tsawon, wato ya yi tsawon rashin lafiya, kuma sai yanzu Allah ya nufa wannan Ramadan ɗin, yau Juma'a, sai Allah ya karɓi rayuwar shi ɗazu. To muna fata Allah ya sa ya huta, ko kuma ya ji kanshi da rahama, ya sa abin da ya fuskanta na jarabawan ciwo ya zama kafara gare shi. To rayuwa haka take yanzu, a mafi galiban haka rayuwa take tafiya. Komai yana hannun Allah, wato mashi'a ko kuma control ɗin ma komai yana hannunsa, sai yadda ga dama. Shine fa'alu lima yurid, shine alladhi yaf'alu ma yasha. Shi isa ma ran kiyama, bayan, wato kafin a tashi kiyama, bayan an karɓi ran kowa da kowa, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai tambayi duniya ya ce mata: "Limanil mulkul yau?"
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Allah madaukin sarki ya ce a wannan rana da suke komai nasu a fili yake, ba wanda ya isa ya yi bataja ko kuma ya shige wani waje ya ɓuya inda Allah ba zai sani ba, ko kuma ya bugi ƙirji ya ce shi ma wani ranka ya daɗe ne a ranar. Ran kiyama ba wanda ya isa ya ce shi ma ranka ya daɗe ne. Kowa ya yadda kawai shi ba kowa ba ne. A wannan rana ba wani oga wane wane, kowa ya yadda shi bawan Allah ne kawai, ba wani, ba kowa mai wani matsayi kawai sai Allah. Shi yasa zai ce wa limanil mulkul yau, wake da mulki yau? Ba mai ansawa. Ko da mutum ya yi mulki a zamaninsa na duniya, a nan bai isa ya ansa ba, sai dai shiru, kowa shiru zai, ba mai ansawa. Wake da mulki, waye mai mulki yau? Wake da iko na zartar da abubuwa, ko kuma na nuna isa, na nuna mallaka, na nuna jujjuya abubuwa, na nuna tabbatar da abubuwa, na bayarwa ko na hanawa ko na tilastawa, wake da shi? Ba mai ansawa sai shi kadai. Shi ne zai ce lillahi alwahidul qahhar. Zai ansa wa kansa ya ce mulki na Allah ne wanda yake shi kadai ne kawai mai iko din, kuma shi mai tilastawa ne. To whom is the authority today? Who has the power of control today? Nobody is there to answer Allah. But Allah will answer himself by saying, power belongs to Allah alone, the compeller, wanda shi ne ya tilasta kowa ya bar duniya. To saboda haka mun yadda cewa shi ke da iko, saboda haka muna neman agajinsa ya sa mu yi sa'a zuwa duniya kuma mu yi sa'a tafiya lahira. To insha Allahu, kamar yadda muka sani, muna cikin Suratu Ali Imran, wadda mun yi karatuttuka a baya, wanda Allah madaukakin sarki ya nuna cewa dama a can baya, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, cewa idan Allah ya taimake ku, to ai ba wani wanda zai rinjaye ku, ba wanda ya isa ya nasara akan ku inda Allah ya taimake ku. Amma wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di, idan ya kaskantar da ku ko ya tabar da ku ko ya wulakantar da ku ko ya watsar da ku ko ya ƙi taimakon ku, waye bayan Allah zai iya taimakon ku in ba Allah ba? Babu, ba wanda zai iya taimaka muku in ba shi ba. Shi yasa babu mafaka daga gare shi sai dai komawa zuwa gare shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki Ya tabbatar da cewa shi ke da iko akan komai, saboda haka wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, da haka muminai su dogara da Allah. In our last discussion, Allah subhanahu wa ta'ala is advising the believers to put their trust in Allah, that He will suffice them. He is enough. He has everything they need. In fact, He is the controller of everything and He owns everything anyway. He is the owner of the entire universe. That they should put their trust in Him. They should trust Him. So that if Allah assisted them, if He helps them, nobody can win them. But once Allah subhanahu wa ta'ala turn his back on them or put them among the ones that he's wrath with, those that are to suffer his torment, those that will be helpless, nobody will come and replace Allah in making them to win. So Allah subhanahu wa ta'ala is the only one who can give and can take away, and is the only one who will lead you to a successful destination. If you want to succeed in life, whether here or the next life, have trust in Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan sai Allah bayan ya gama duk wannan bayanin sai ce, sai ya kawo maganar wasu da suke raɗe-raɗi ko kuma suke maganganu akan abin da ya shafi ƙwange ko kuma ɓoye wani abu daga cikin abin da aka samu na ganima. Ana samun wasu su ɓoye wani abu cikin abin da aka samu na ganima, su ɓoye, sai Allah ya bayyana da su. To amma annabin Allah duk abin da ice gashi shi aka samu ko kuma aka bashi ko kuma ya ajiye, to babu yadda za a yi ya ɓoye wani abu ko ya rage wani abu daga ciki. Shi annabin Allah bai yaudara. Yaudara ba aikin annabawa ba ce. Saboda haka sai Allah yake wanke annabawansa daga yaudara, ya nuna cewa su ba mayaudara ba ne kuma su ba macuta ba ne, domin yaudara ke kawo a yi cuta. Saboda haka sai Allah yake cewa:
وما كان لنبي أن يغل.
Na'am.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Na'am.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa ma kana li nabiyyin an yagul, bai dacewa ga annabi ya yaudara, ya ɓoye wani abu cikin abin da aka samu na ganima. Ba zai yiwu ba annabi ya yi haka. Babu wani annabin Allah da zai yi irin wannan, kuma bai dace ba a yi tunanin ma annabin Allah zai iya yin haka. Saboda haka idan ma munafukai suna so su kawo tunani irin wannan, to ya kamata mumine su san cewa wa ma kana li nabiyyin ay yaqul, wato bai dacewa ga annabi ya ɓoye wani abu ko ya yaudara. Ai gairu wahidin ma yanbaghi li nabiyyin an yakun. Fiye da sau ɗaya Allah ya kawo wannan misali, ko kuma annabinsa ya maimaita cewa bai dacewa ga annabi ya yaudara, wato ya faɗi abin da ba haka ba, shine yaudara, abin da ba haka ba mutum ya faɗa. An ya gul kuma da aka ce ya ɓoye wani abu, Daga cikin abin da aka samu na ganima. To annabi bai haka. Shi annabin Allah tsarkakakke ne, Allah ya yi shi, abin duniya bai isa ya rufe masa ido ya kai shi ga yin wannan ba. Shi ya samu taimako da kariya daga Allah. Amma sauran mutane da ba annabi ba, ana iya samun mutum ya yaudara ya ɓoye wani abu cikin abin da aka samu, ko ma ba wajen ganima ba. Misali, za a iya misali a samu wani abu na riba da za a aka ci da za a raba, ko an yi wani business an ci riba, za a raba riban, wani kuma ya ɓoye wani abu a cikin riban, ya cire wani abu ya ɓoye don kas wato kada su samu daidai kaso daidai da sauran ko abin da ya kama da haka. Ko kuma ya zamanto a samu 'yan fashi su yi sata, bayan su yi sata kuma su zo kuma wani ya sake musu sata a cikinsu, wani kuma ya sake musu sata. Sun je sun samu wani abu, wani kuma ya sake cire wani abu ya sake ɓoyewa, ya musu sata a cikin satan da suka yi. To duk ana samun wannan. Ko kuma a je a samu abin a kawo wa oga rahoton da ba daidai ba. An samu miliyan 20, a ce masa miliyan 7 kawai aka samu, ranka daɗe, shi ma da ƙyar. Ko kuma abin da ya kama da haka. Wato ma'ana dai, wanda ba annabi ba zai iya yin haka, sai dai wanda Allah ya kare. Sauran mutane da ba annabawa ba, ba masumai ba ne, za su iya irin wannan. Amma kuma su ɗin ma sai wanda Allah ya jarrabe shi, ko kuma wanda dama shi ma ɗin yana da shu'umci tattare da shi, wato ba mutumin ƙwarai ba ne shi asalin shi shi ma. Amma mutumin ƙwarai ko ba cikin annabawa ba ɗin, ba zai yadda shi ma ya haka ba, ba zai yadda ya wannan ba. An samu abin da za a raba na jama'a baki ɗaya, shi kuma ya sake sace wani abu a ciki ya je ɓoye. To saboda haka, tunda za a iya samu cikin sauran mutane ban da annabawa da Allah ya riga ya kore wannan daga faruwa a kansu, sai ya ce wa man yaglul, to idan wani yayi ya ɓoye wani abu daga cikin abin da aka samu, akwai wanda aka taɓa kama su sun irin wannan ɓoɓɓoye abubuwa ɗin, kuma aka zo aka gano abubuwan da suka ɓoye ɗin, ko kuma waɗanda mala'ika Jibril ya ba manzo Allah labari, kuma aka kira su aka ce su je su kawo wannan abin. Duk akwai irin wannan. To amma wato a cikin mutanen kirki akan samu kuma kaɗan wanda ba masu kirki ba, ko abin da ya kama da haka, ko kuma shaiɗan ya rinjaye su ya sa su su aikata wani abu kuskure, daga baya su zo su tuba. To duk ana samun wannan. Saboda haka sai shi yake cewa wa man yaglul, to duk wanda ya ɓoye wani abu cikin abin da aka samu na ganima, ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ɓoye ranar tashin kiyama. Za a ɗaura masa abin, a zo da shi gaban jama'a, kowa ya gan shi ɗaure da wannan abu. Abin da ya kama a gan shi ɗaure da akuya, ya saci akuya kuma an ɗauro mishi taron kiyama, ko abin da ya kama da wannan. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kuma Allah zai cika, wato zai saka wa kowace rai abin da ta aikata. Wato bayan an zo ranar kiyaman, idan aka tashi mutum da wannan, kuma sai a mai sakamakon da ya dace da shi, shine wanda ya barna irin wannan a kai shi wuta. A kowace rai a saka mata da abin da ta aikata, shine wanda ya mara kyau ya ga mara kyau, ko kuma wanda ya mai kyau ya ga mai kyau. Whoever does good will receive a good reward, and that will be paradise.
And whoever does the reverse will also see a bad reward, which will be hellfire. But it is not befitting for a messenger of Allah subhanahu wa ta'ala to steal from the booty or to deceive his companions. A messenger of Allah will not do that, because he is endowed with a maximum protection from Allah because of the duty assigned on him of prophethood. Allah gave him maximum security because of that. Annabi, saboda nauyin da aka ɗora mishi na annabta, sai aka bashi tsaro na imaninsa da ɗabi'unsa. Zuciyarsa ta zamanto ta sha bamban da ta sauran al'umma saboda nauyin da Allah ya ɗora mishi na isar da saƙon annabci. Saboda haka ba zai zama mai yaudara ba. Amma duk wanda ya yaudara, to insha Allah, Allah ya ce ran kiyama za a ɗaura masa abin da ya ɗauko. Ranar kiyama, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kowace rai za ta karɓi abin da ta aikata, ko za a ba ta sakamakon abin da ta aikata. Shine ma'ana, wanda ya alheri zai tafi aljanna ko kuma zai samu sakamako mai kyau. Wanda kuwa ya yi shirme ko ya yi taɓarna ko ta'adi ko saɓo ko yaudara ko cin amana, to shi ranar kiyama ɗin abin da za a saka mishi da shi ba zai yi kyau ba. To saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya nuna cewa wa hum la yuzlamuna, lalle su ba za a zalunce su ba. Wato duk abin da aka ba mutum sakamako, to ya dace da shi ne kawai. Every soul shall dwell or shall receive a deserving penalty or reward. If the person is a good person, Allah will reward him with a deserving reward. He will go to paradise. If otherwise, still Allah subhanahu wa ta'ala will make him to be in the raging fire or to suffer torment in hellfire. And that is what makes Allah subhanahu wa ta'ala to be a just Lord. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cika mai adalci wanda yake ba zai ɗauki sakamakon wani ba ya ba wani. Wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata. No soul shall bear the iniquities of another soul. Wani ba zai je shirme ko kuma ya wai wasu abubuwan sa wani nauyinsa, laifukan nauyin laifin wani ya ɗauka ba wannan. Saboda ka cewa ma wani zai mutu mana saboda zunubanmu ko kuma don a kankare mana zunubai, duk wannan rudu ne kawai. Ba wanda zai mutu don zunubin wani. To saboda haka bayan Allah ya wannan magana, sai ya biyo ta da cewa, muje.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Na'am. Sai Allah ya ce, afaman ittaba ridwan Allah, shin wanda ya nemi yardar Allah, yayi aiki dan neman yardar Allah, kuma ya samu dacewa da yardar Allah, kaman ba'a bi saqatin min Allah, zai zama daidai da wanda shi kuma ya dawo da fushi daga Allah, wanda shi aikinsa ya jawo masa fushin Allah, wanda ya taho mu gama da fushin Allah, wa ma'uwahu jahannam, Wanda shi ƙarshen makomarsa ma jahannama ce, za su zama daidai? La yastawi ashabul
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
Na'am.
أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. ‘Yan wuta ba sa zama daidai da ‘yan aljanna. Ashabul jannati humul faizuna. Ashabul janna humul faizun. ‘Yan aljanna su ne kawai za su rabauta, su ne masu babban rabo. Abin da yasa ba za su zama ɗaya ba, don su ‘yan wuta za su je gidan azaba ne, su kuwa ‘yan aljanna za su je gidan rahama ne, gidan ni'ima. Saboda haka la yastawiyani abada. ‘Yan wuta ba za su zama daidai da ‘yan aljanna ba, kuma ‘yan aljanna ba za su zama daidai da ‘yan wuta ba. There is no similitude between the people of hellfire and those of paradise. There is no comparison. They cannot be the same. The people going to hell are to suffer torment, while those going to paradise are to enjoy the blissful life of the hereafter. They are to enjoy a spiritual enjoyment, everlasting life. So they cannot be compared because they can't be the same. Ashabul jannati humul faizun. The people of paradise are the successful ones among the two. If you are to rate them, those that are to be ranked higher or to be at the utmost position are those that will enter paradise. While the wrongdoers are to dwell in Sijjin or in the hellfire. To saboda haka ne ma ai in ba mu manta ba, a cikin wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa rayukan masu imani sama ake tafiya da shi, shi ma na marasa imani ana tafiya sama da shi, amma na masu imani ne kaɗai zai iya wucewa, za a iya wucewa da shi can sama, a je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, a je inda Sidratul Muntaha, a je wanda inda aka ce indaha jannatul ma'awa, a tafi can aljanna, a je a masa rajista a Iliyin. Mutanen kirki in suka mutu za a karɓi ransu. Idan mala'ika mutuwa ya cire ran, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai wasu mala'iku da suka rako shi, mala'iku rahama, sai su karɓi ran, saka shi a cikin wani likafani ko wani hankici fari, wani likafani fari, sai su sa ran a ciki kawai mai ƙamshin turare kamar misk ko turaren da ya fi wannan, sai su yi sama da shi. Ran mutumin ƙwarai za su tafi da shi sama, mala'iku suna so su je su mai rajista a cikin rayukan 'yan aljanna. Domin 'yan aljanna rayukansu idan suka mutu, mutanen kirkin suka mutu, rayukansu akan kai su aljanna ne, a je a sa su dinga rayuwa kamar tsuntsayen aljanna, suna cin 'ya'yan itacen aljanna, ko kamar yadda hadisai suka nuna. Sai dai wanda suka yi shahada su kuma sai a sa su zo masu zama korayen tsuntsaye, a cikin tsuntsayen su za su zama koraye ne, za a bambanta su da wayannan. Wanda suka gama kiwo za su zo kan wasu fitilu na zinare masu walƙiya, sai su zo su hau su dinga hutawa a kai. Wannan rayukan mutanen ƙwarai to su ne za a yi sama da su. In aka je sama da su za a wuce, domin idan aka zo sama ta ɗaya za a yi sallama, sai mala'iku da suke gadi gate su ce waye, sai ce mala'ikan mutuwa ne da tawagarsa. Sai a ce wa ke tare da ku? Sai ya ce ai wanda ke tare da mu wane ne dan wane, muka karɓo ransa da lokacinsa ya yi, fulan bin fulan bin fulan. Sai su ce to shikenan, bari mu je, ai an saba wucewa da ayyukansa masu kyau, Mun saba jin ana wucewa da ayyukansa kyawawa, saboda haka bari mu je mu tafi a raka shi, a je a masa rajista. Sai su bi su, a je sama ta biyu, haka haka har zuwa sama ta bakwai, sai a je a masa rajista. Idan aka je aka masa rajista, to ransa ɗin zai ga wasu rayuka da ya sani a duniya, za su yi maraba da shi, su ce madalla, muna maka lale, muna maka maraba da zuwa wannan waje, kuma muna taya ka murna domin daɗin da ake ji a wannan waje da Allah ya sa ka samu. Ina suwana fa? Sai ce suwana lokacin su bai yi ba tukuna. Su wance fa? Ce lokacin su bai yi ba. Suwana ba ce? Sai ce ai suwana na aitin shekara da ta wuce shi aka karɓo shi ya taho, ko kuma aka karɓi ransa, ko kuma ya mutu. Sai ce subhanallahi, tunda ba a zo da shi nan ba, to yana can sijjinu kenan, abu bai yi kyau ba kenan. Tunda ba mu ga an zo da ran shi nan ba, to abu bai yi kyau ba, ila yana can sijjinu kenan, an tafi da shi wajen rayukan su Fir'auna kenan. To wannan kun ga, to a muhallin shayi shine wanda bayan aljanna ba, idan aka karɓo ransu su ma, idan mala'ikan mutuwa ya karɓi ransu, mala'ikun da suka rako shi, idan ba mutumin kirki ba ne, mala'ikun da za su zo su ne mala'ikun azaba. In ba mutumin ƙwarai ba ne. Mutumin kirki shine in ya mutu, mala'ikun rahama za su zo su karɓi ran shi, su saka a cikin wannan abu mai kamshi, wannan kyalle mai kamshi, su tafi da shi. Amma wanda yake ba mutumin kirki ba, za su zo da wani bakin kyalle ne mai wari, kuma mala'ikun azaba ne. Idan aka ba da ran sai su saka a ciki. Idan suka rintuma za su je suna so a buɗe musu ƙofa don su tafi da shi, su je su mai rajista a Illiyin. Sai a ce musu, a wannan rai ne mai wari haka? Ba mu taɓa jin rai mai wari irin wannan ba. Shi ai wannan wane kenan, fulan bin fulan kenan. Su ce subhanallahi, Allah ya nisantar da mu da shi, Allah ya raba mu da shi, Allah kada ya haɗa mu da shi. Saboda haka muna so ku yi maza maza ku yi ribas a juya da shi, a je a kai shi can Sijjini inda ake kai rayukan manyan masu taurin kai. Sai a juya da shi. To wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka je aka yi rajista ɗin mutumin ƙwarai ɗin nan, to za a dawo masa da ransa jikinsa don ya ansa tambayoyi, wanda har zai dinga jin ƙaran takalmin waɗanda suka binne shi lokacin da suke komawa, zai dinga jin motsin tafiyansu. Wata cikin ƙaramin lokaci za a yi duk wannan abubuwan kenan. Saboda haka sai ya zamanto mala'iku za su zo su mai tambayoyi, kuma Allah zai ba shi ikon amsawa. Mutumin kirki kenan. Saboda Allah ya ce zai tabbatarwa da mutanen ƙwarai dugadugansu, ya ba su ikon ansa tambayoyi yadda ya kamata. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu awliya'ukum fil hayati.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني
Na'am.
Ga a wancan ayan Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, hakika waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsayu, ba su ci gaba da shirka ko kuma sabon Allah ba, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu, mala'iku suna sauka a gare su suna ce musu kada ku ji tsoro in sun zo mutuwa kenan. Mala'ikan mutuwa zai zo da wasu mala'iku, su wa'annan mala'iku suna ce musu alla takhafu, kada ku damu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kuma kada ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, kuma ana muku bishara da aljannan da aka yi muku alkawari cewa in kun bi Allah za a ba ku. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, mu ne majibintanku a duniya, wato waɗanda dama a duniya Allah ke kula da mu. To zai ce za a gaya mutum a wannan lokaci ko mutane a wannan lokaci a ce musu kar ku damu, Allah da ke kula da ku kuna raye, yanzu ma da kuka mutu shi zai ci gaba da kula da abin da kuka bari. Shi Allah shi bai mutuwa, yana nan, ku ne kawai kuke mutuwa. To dan ka mutu ka tafi, abin da ka bari shi kuma zai ci gaba da kula da su. Shi ya san da zaman kowa dama, shi dama ya san duk inda kake a duniya, ya san kana nan a wajen, kuma shi ke kula da kai dama. Kuma shi ke azurta kowa da kowa. To saboda haka, to kaga mala'iku za su dinga musu albishir. To shine maganar da muka yi a baya. To saboda haka nan take, kamar da Imam Muslim ya kawo hadisi ingantacce cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa za a buɗe ma mutum, mutumin kirki kenan fa, a cikin kabarinsa za a buɗa, za a bashi ikon ansa tambayoyi. Idan aka bashi ikon ansa tambayoyi kuma sai ya yi nasara, sai a buɗa masa kabarin. Kun san za a tambaye mutum game da ubangijinsa da addininsa da manzansa da aka aiko masa. To mutumin kirki duk zai ba da ansa daidai, ko mutumin ƙwarai. To bayan ya ba da ansoshi sosai ko daidai, sai a buɗe abin da ya hana mutum ya ga wutan jahannama. Sai mutum ya ga wuta ba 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 ba, ce to da nan zaka je, da ka yi taurin kai nan zaka, amma tun da ka yi biyayya, ka yi imani kuma ka bi Allah, to yanzu aljanna zaka je. Sai a buɗe mai abin da ya hana shi ganin aljanna, sai ya ga kamar yadda muke kunna abu a screen mu gani, ba mukan kunna talabishin ko wani abu a screen muna kallo ba, to shi ma sai ya ga kawai ga aljannan nan fa, sai a ce to yanzu nan zaka. Sai ya ci gaba da farin ciki. Sai a ce to a buɗe wata ƙofa, ko kuma a'a a dinga jiyar da shi wata ni'ima min indillahi, wata ni'ima za a dinga jiyar da shi ni'ima ba zai daina jin ta ba har kiyama. Zai dinga jin wani daɗi da bai taɓa jin irinsa ba har kiyama. Sannan sai a zo a yi hisabi. Idan aka yi hisabi aka gama judgment, wanda shekara 50,000 za a yi a cikin yini ɗaya, za a shekara 50,000, tsawon yini ɗayan shekara 50,000 ne, saboda tambayoyi da ansoshi da sauransu da ba da sakamako. To aka gama, to sai shi kuma sai a kai shi aljanna, sai je ci gaba da jin daɗi. Mutumin kirki kenan. Kenan daga mutum ya mutu zai fara jin daɗin, ran da ya mutum zai fara jin daɗin, in dai shi ɗan aljanna ne, ba sai ya shiga aljanna ba tukuna. Daga ranar zai fara jin ni'ima ɗin. Sai dai kawai shiga aljannan ne sai in an yi kiyama sannan za a shiga. Amma zai dinga jin daɗin da bai taɓa jin irinsa ba har kiyama. Kamar mutum na bacci yana mafarkin wani abu mai na jin daɗi, yana jin farin ciki a cikin baccin, to shi zai ji ni'iman fiye da wannan, tunda yanzu rayuwar shi ta koma barzakiya gaba ɗaya, completely ya koma spiritual life. So he will perceive, in fact, he will have the feeling, since he's no more in a physical life. So he will have the complete feeling of that spiritual life. That enjoyment, he will continue in that mood till the judgment day or till the last hour.
Zai ci gaba da jin wannan ni'ima da mutumin kirki kenan fa. As if he's in a good dream, sleeping comfortably, enjoying his visitation in the dream. You dream that this and that, also so and so person visited you. The souls, your souls will be intermingling. You'll be sharing minds and even feelings with those souls before the judgment day. Mutum zai dinga jin wani irin daɗi, amma mutumin kirki kenan fa. Idan kuwa mutum tsiyaye ta yi a duniya da shegantaka da rashin kunya da nuna taurin kai da shirme da fasikanci da waye-waye ko kafirci shine ƙarshe, to idan tun ran da zai mutu, tun ran da ya mutu aka karɓi ransa, zai fara shan azaba. Wajen karɓar ran ma dama an ce wannan zi'ati garkan ne dama.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا.
Kaga wanda ba mutumin kirki ba shine za a fijiki ransa a fusga da ƙarfi yadda zai ji ba sauƙi kenan. Mutumin ƙwarai kuma wannan shitati.
والناشطات نشطا.
Mutumin ƙwarai za a karɓi ransa cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin sanyin rai. Wannan mutumin kirki kenan. To abin da ake nufi dai, wanda ba mutumin ƙwarai ba shi kuma zai dinga shan wahala ne tun da lokacin da zaran ya mutu ya shiga bala'i kenan. Ba zai daina shan wahala ba har a zuwa hisabi, kuma ya ci gaba da shan wahalar jahannama. Wato shi rayuwarsa zai gwammace ma da ma ba halicce shi ya zo duniya ya yi rayuwa ba sam sam, saboda ya riga ya shiga cikin matsala kenan ba iyaka kawai. Wanda ya mutu ba imani kenan, wanda ba mutumin ƙwarai ba. Allah ya sa mu cikin mutanen ƙwarai wanda za mu cika da imani don mu samu ni'ima, wanda mu zama to mutuwa ta zama hutu a gare mu. Shi yasa mutumin kirki in ya mutu shi ya huta da fitinan duniya ne kawai. Mutumin ƙwarai ba in ya mutu to ya huta ne, saboda duk wasu matsalolin duniyar nan ya riga ya manta da su kenan, ba ruwan shi da su. Shi ya riga ya gama da su shikenan, ya shiga cikin ni'ima kenan. Amma mutumin kirki kenan fa shi yake magana. Allah ya sa mu ciki. To saboda haka sai Allah yake ci gaba da cewa dangane da abin da ya shafi wannan batu cewa afaman ittaba ridwan Allah kaman ba'a bi saqatin min Allah wa ma'wahu jahannam. Shin wanda ya zaɓi neman yardar Allah zai zama daidai da wanda ya nemi fushin Allah, wanda kuma wanda ya nemi fushin Allah da ƙarshensa jahannama ce? Wa bi'sal masir, wanda sakamakonsa na abin da zai same shi ya yi muni, makomarsa mummuna ce, ran kiyama zai shiga makoma mara kyau. Ai ba za su zama ɗaya ba. To shine sai muka ba da misalin yadda kowanne nashi zai kasance don a san ba za su zama ɗaya ba ɗin. Da wanda za a nuna masa ni'ima ajiyar da shi ni'ima, da wanda za a nuna masa azaba ajiyar da shi azaba, ai ba zama ɗaya ba. Domin idan mutumin da ba na ƙwarai ba ya mutu, dama shi ma kabarinsa bayan an dawo da ran shi za a mai tambayoyi, zai kasa ansawa. Mala'iku za su masa duka tun a kabarin. Sannan kuma sai a zo a nuna masa abin da ya hana shi ganin aljanna, sai ya ganta, ya ga abubuwan da ake faɗa masu kyau, ya ga wannan wonderful fragrances ɗin nan da wasu beautification ɗin nan dai na paradise, those attractive things da suke ciki masu charming ɗin nan, duk zai gansu. So sai a ce da nan za ka je, to amma da aka ce ka yi kaza sai ka ƙi, Allah ya ce ka bar kaza sai ka yi taurin kai ka ƙi bari, to da aka yanzu ba nan za ka je ba. Sai a buɗe wuta, ya ga ba ba ba, a ce to nan ne ga ƙarshe dai jahannama za a je. To a cikin kabarin ba wai wutan za a kai shi din ba, a za a dinga jiyar da shi azaba ne. Sai an yi kiyama ne za a yi hisabi, an yi hisabi, sannan za a tafi da yan aljanna aljanna, kuma a kore yan wuta zuwa wuta. Yan aljanna a raka su zuwa aljanna, yan wuta a kora su zuwa wuta.
Amma a kabari ba za a shiga wuta ko a shiga aljanna ba, amma za a ji ni'ima ko azaba. A kabari za a dinga jin ni'ima. Yanzu wanda suka mutu suna cikin situation ɗayan biyu. Duk wanda suka riga mutuwa yanzu, ko dai suna enjoying ko suna suffering. In mutumin kirki ne, to yanzu yana jin daɗin shi kawai. Da za a ce a je a sami shi a ce, kai, Ubangiji ya ce a zo a tambaye ka, kana so a mai da kai duniya ka je ka ci gaba da rayuwar duniya? Zai ce wallahi bai so, zai ce wallahi baya so, ba zai yadda ba. Zai ce wallahi a ce za a mai da kai duniya ka zama sarkin kuɗi fa, za ka zama ka fi kowa kuɗi, ka fi Bill Gates, wa duk za ka fi su kuɗi. Zai ce to shi dai bai so. Za ka zama to the richest man on the globe. Zai ce a, zai ce shi wallahi bai so. Ko a ce za ka zama babban sarki da ya fi kowa daraja, zai ce bai so. In dai duniya ce, zai ce wallahi bai so. Saboda ya san ya bar matsala ne, ya rabu da matsala, bai so ya koma, ya san gidan problem ne. Nan ba mai hankali ya san cewa wannan gidan sai wanda ya bi Allah kawai, ya yi imani da Allah, ya bi Allah, shine kaɗai zai tsira, shine kaɗai ba zai asara ba. Amma duk wanda ba shi ba, to wallahi yana cikin problem sosai. To saboda haka Allah madaukin sarki sai ke nuna cewa tir da makoman mutanen yan wuta, wato yan wuta, yan jahannama, tir da makomansu ta yi muni. Hum darajatun inda Allah.
هم درجات عند الله.
Na'am.
والله بصير بما يعملون.
To kaga ka ce hum darajatun inda Allah, su mutane biyun kowanne yana da irin darajarsa a wajen Allah. Akwai mai daraja ta wato ta imaninsa da zai samu ɗaukaka ya sami gidan rahama. Akwai kuma mai samun darajar shiga wuta, wanda ita kun ga wannan ƙasƙanci ne, taɓewa ne, ba zai shiga aljanna ba, zai shiga wuta. Tunda kamar da ake albishir da aljanna, za ku ji an ce fa bashirhum bi azabin, ko za ku ga ana bishara ma da azaba ai, ko dan a nuna cewa ita ma tunda zaɓa mutum yayi, to sai a mishi albishir da ya samu abin da yake so, ko da kuwa abin ba mai kyau bane. To saboda haka shi yasa a wani waje yake cewa wali kullin darajatun mimma amilu.
ولكل درجات مما عملوا.
Wali yuwaffiyahum.
وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Ka gani ya ce wali kullin darajatun mimma amilu, wali kullin darajatun mimma amilu. Kowa yana da irin sakamakon ɗaukakarsa ko darajarsa akan wato a bisa abin da suka aikata. Waɗanda suka yi biyayya ga iyayensu, suka kyautata musu, suka yi musu biyayya, za su samu aljanna. Waɗanda kuma ba su bi iyaye ba ko suka saba ma iyaye, suka cutar da iyayensu, su kuma za su tafi wuta. Shine ma'anar magana. Tunda ai magana ne akan biyayya ga iyaye, sai aka faɗi yadda sifofin mutanen ƙwarai suke game da iyayensu, sai aka faɗi sifofin mutanen da suke marasa kirki ga iyayensu, sai aka ce wali kullin darajatun mimma amilu, ko wali yuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun. Kuma za a saka musu da sakamakon ayyukansu ba tare da an zalunce su ba. Each and every one of them will have a reward that he deserves. The good one among them will enjoy paradise or a good reward, while the bad one will receive a bad reward, which will be hellfire or the raging fire. Allah subhanahu wa ta'ala promised to give each and every one of them a deserving reward, and none of them will be wronged. Allah will not cheat anyone among them. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Allah bai zalunci daidai da ƙwayar zarra.
Saboda haka ba zai zalunci kowa ba. Duk abin da mutum ya samu shi ya nema. Da haka in mutum ya gansa a hanyar 'yan aljanna ko hanyar gidan aljanna za ta tafi aljanna da shi, to shi ya nema. In mutum ya gan shi hanyar 'yan wuta, to ba Allah ba ne ya zalunce shi, ya zaɓi nan. Shi yasa ya ce, Allah maɗauki sarki ya ce kowannensu yana da sakamakon abin da ya zaɓa wanda Allah zai bashi. Hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'maluna. Kuma Allah mai gani ne akan abin da suke aikatawa. To kun san a cikin masu imani ma kuma akwai daraja daraja a cikin aljanna, wanda darajar ta kai daraja 100 misali. Wani zai iya samun daraja 10, wani ya samu 30, wani ya samu 40, wani 60, wani 70, wani har wani 100 ɗin. Wato daraja daraja ne. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu za su dinga hango gidajen wasu kamar nisan tauraro a cikin aljanna. Za a dinga hango gidajen wasu mutane kamar nisan tauraro tsakaninmu da tauraro. Suka ce, ya Rasulallah, ahum anbiya aw atilka manazil anbiya? Shin su mutanen nan da za a dinga hango gidajensu kamar tauraro, gidajen na annabawa ne? Su ne kawai za su samu wannan? Ya ce ina, ya ce wallahi ba annabawa ba ne kawai, da dai annabawan da kuma wasu bayan Allah da suka yi imani suka yi aiki na gari, su ma za su shiga ciki. A dinga hango gidajensu can sama. Kamar yanzu misali a metropolitans na manyan biranen duniya, ai za ku dinga gaggano wasu gidajen sun fi wa'yansu tsawo, ko wasu dogayen gidaje, wasu kuma sama ƙasa, safa sama, tsakiya tsakiya, wasu kuma ƙasa ƙasa, wasu har zuwa wanda ke ƙasa sosai. To a irin wannan darajojin, to na aljanna ya fi wannan ma. Za a ga gida ce wannan gida mai hawa 100 ne. To saboda haka cewa da aka yi hum darajatun inda Allah, su ɗin nan kowannen su yana da matsayi a wajen Allah. Wallahu basirun bima ya'maluna, Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa. To ta ɓangaren kafirai da muminai ko mushrikai ko kuma fasikai ko munafikai, masu imani da marasa imani, akwai bambancin makoma. So ɓangaren kuma masu imani zalla, su ɗin ma gwargwadon iko da gwargwadon wato daraja daraja ce dai a takaici. Kowa akwai abin da Allah ya kalla ya mashi, ya bashi matsayin da ya dace da shi. Kowa, kowane possibility da Allah ya wa rayuwarsa, ya ga me ya dace da shi. Eh, shi Allah ya fi kowa sanin mutum ai. Ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latiful khabir.
ألا يعلم من خلق وهو الذي وهو اللطيف الخبير.
Wa huwa al-latiful khabir. Yawwa, yawwa, haka yake. Shin wanda ya halitta ba zai santa ba? Ai wanda ya halitta shi ya fi kamata ya santa ma, ya san halittar. Shi yasa shi ya san abin da za ka yi nan gaba don ka san shi ya yi ka. In ba wanda ya yi ka ba, abin da baka riga ka yi ba a ce shi ya san za ka yi kaza, kuma baka isa ba sai ka yi. Saboda to shi ya yi ka kawai, shi yasa ya san ka, ya san abin da ke gaban ka ma shi Allah. To kaga ya kamata mutum ya sallama kenan, ya miƙa wuya. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki sai ce shi a wajensa akwai abin da ya tattali da zai ba wa kowa, kuma sannan kowannensa akwai matsayi da yake da shi. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن
Na'am.
ضلال مبين.
Allah madauki sarki ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa Allah ya yi wa muminai taimako, ya yi musu ni'ima, id ba'atha fihim rasulan, yanda ya zaba musu manzo ya aiko musu da shi, min anfusihim, daga cikin jinsinsu, daga gare su, daga cikinsu. Bai ɗauko aljani ya ce shine annabin 'yan adam ba ko wani halitta ba, sai ce 'yan adam a cikinsu aka fita musu da annabinsu. Iz ba'atha fihim rasulan, yadda ya zaɓo musu manzansa a cikinsu don abu ya tafi daidai ko kuma don su samu fahimta ta yadda zai zamanto an fahimci saƙon, domin idan ba a fahimci saƙon ba sai a samu matsala. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su ta hanyar sawa su daina saɓon Allah, nuna musu abin da yake daidai don su aikata, da nuna musu abin da yake kuskure don su bar shi. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana sanar da su littafin Allah alqur'ani, wal hikma, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda galiban mufassirun suka tafi akai cewa duk inda aka ce ga alkitab kuma ga alhikima ta zo, to abin da ake nufi da alhikima shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce ga alkitab kuma ga alhikima, to hikiman za ta tafi ɓangaren hadisin manzon Allah kenan. Wato yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana sanar da su littafi da kuma hikima, wato Qur'ani da kuma hadisansa, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hukunce-hukuncen da suka zo a Qur'ani, ko kuma bayanin Qur'ani shine dai hadisan manzon Allah, ko kuma rayuwar manzon Allah kacokan bayanin Qur'anin. Tunda an ce an saukar da shi ne dama litubayyana linnasi ko ma nuzila ilayhi ko wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kaga an ce wa anzalna ilayka dhikra, an saukar maka da littafin ambato, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don kai kayi wa mutane bayanin ma'anar abin da aka sauka musu. Ashe ba za a iya fahimtar Qur'ani ba sai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da bayani daga wanda ya zo da saƙon, bayaninsa na shi fahimtar da ya yi wa saƙon, ya isa mana da fahimtar da yawa saƙon, shine mu ma za mu gane saƙon. Amma a ce mutum ya ce ba ruwan shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Qur'aniyun suke cewa ba ruwansu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansu da Sahih Buhari, Sahih Muslim, ba ruwansu da su Muwadda, ba ruwansu da duk wasu littafai, ba ruwansu da su, kawai sai dai zallan Qur'ani. To ba zai yiwu a fahimci Qur'ani ba tare da kawo bayanin manzon Allah, tunda Allah ya ce mun saukar maka da wannan littafi ne na ambato, shi Qur'ani kenan, don kai ka yi wa mutane bayanin ma'anar abin da muka sauka musu. Ashe akwai buƙatar bayani kenan. Idan ba bayani sai a kuskure wa fahimtar Qur'anin ma, ba za a gane ma ma'anin shi ba, sai a ɗauki ma'anan ma a juya ba a sani ba, kamar yadda masu neman rigima suke yin tawili, su juya ma'anar magana don su tabbatar da manufofin abin da suke so su tabbatar na son zuciya. Misali, wani yake cewa sun zo muƙabala da shi da wani wanda ke iddayin cewa babu wani littafi da za a yarda da shi ko a dinga karanta shi in ban da Ƙur'ani kaɗai, ba za a taɓa karanta wani littafi ba a yi aiki da shi ba, in ji shi wancan malami, sai dai Ƙur'ani kawai. Ya ce saboda me? Sai ce masa an ce ai fabi ayi hadithin ba da huyu minuna.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
To da wani labari kuma bayan shi za ku imani? Wani magana ce kuma za ta zo muku ku yarda da ita bayan shi Ƙur'anin? Ya ce haka ya ce ko ya ce to shi kenan.
Sai ce to ina zuwa, tunda komai sai a Ƙur'ani kawai za a samu. Ya ce to a cikin Ƙur'ani Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Yawma khalaqa samawati.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Na'am.
ذلك الدين القيم.
Na'am.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Na'am.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Na'am.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Allahu akbar. Sai ya ce masa to kai a sarkin abin nan, ka ce ƙur'ani kawai? Ya ce to yanzu dai tukuna kafin mu ci gaba, wani wata muke yanzu? Ya ce watan Safar muke. Ke to Safar muke ko? Ya ce to shikenan. Sai ce to gashi nan a ƙur'ani Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. To yanzu tunda Allah ya ce a cikin littafinsa watanni guda 12 ne, haka ne? Ya ce to kawo mana su, a wace sura suke? Nuna mana wace sura suke su watanni 12. Kuma da yanzu ka ce da Safar ne ko? To ka nuna mana ina Safar ne a wace sura ka gan shi Safar. Su wayannan watannin suna ina guda 12? In ban da Ramadan, in ban da Ramadan, wanda ina za ka samu sauran? Sai ka koma hadisan Annabi Muhammadu. Kaga Qur'ani da ya tabbatar su 12 ne, to amma kuma gano su ko samo sunayensu sai ka koma wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ka koma hadisan manzon Allah, saboda babu suran da zaka samu sunayen a cikin Qur'ani. Sai ka koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koma hadisan manzon Allah, sannan zaka samu sunayen. Sannan baya ka kuma ya ce minha arba'atun hurum. Ya ce Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, sai ce Rajab. Wannan su ne arba'atun hurum, ji Annabi Muhammadu. To da Allah, an ba da ta hanyar manzo Allah ba, ya zaka ka fahimci haka? An ce a cikin guda 12n da ake so ka nemo su, to a cikin su kuma akwai guda huɗu masu alfarma. To su hudun ma kuma ba a jere suke gaba ɗaya ba, a haɗe a jere ba. Ba wanda ya san su, sabai a lokacin duk ba su san su ba, sai da manzo Allah ya ce musu Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, sai ce musu Rajab, sannan suka san guda hudun. Amma da ba su san su ba ma sam sam, sai da ya musu bayani sannan suka san su. Don mu gano cewa kenan ba za a iya fahimtar Ƙur'ani ba sai an koma wajen bayanin manzon Allah sallallahu alaihi, sannan za a gano Ƙur'ani. In ba haka ba sai a yi mishi fahimta ba ta daidai ba, sai a yi fahimta ta kuskure. Ƙarshe sai mutum ya dinga bin tunani da ba daidai ba, kuma shi yana gani kamar daidai yake. Da haka dole sai an yi amfani da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimtar magabata, wato da yadda su kuma sahabbai suka fahimci manzon Allah, su da suka yi rayuwa da shi, abin da suka samo daga wajensa. Domin wani abun ba bayani ya musu ba, action ne kawai ya yi. Wani abun kuma ya yi bayani kuma ya aikata wani aiki sun gani. Dole sai an nemo fahimtar da su ma suke da ita game da addini, tunda su suka yi zamani ɗaya da shi wanda ya zo da addinin, su suka gan shi ido da ido, suka yi sallah tare da shi, suka ci abinci tare da shi, suka yi mu'amala tare. To ba wanda zai fi su fahimtar musulunci, ba wanda ya isa ya ce shi yau ya zo yanzu ya zo shi ya fi su sanin musulunci, babu, ba zai yi ba. Wanda bai ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga annabi ba, ba ma Bai ga wanda wanda ya ga wanda wanda ya ga wanda ya ga annabi ba, ba ma annabin ba, wanda ya ga annabin da ko wanda ya ga wanda ya ga annabin ma shi bai gani ba. Su kuma sun ga annabin ido da ido, suna sauraron sa yana musu bayani. To ya za ka yi kafi su fahimta addini? Haka ba zai yi ba. To ta nan ne shedan ya shigo mana da fahimtoci iri-iri, sai aka samu saɓani tsakanin musulmi, saɓani mai faɗi, mai ƙarfi, wanda yake da wuyan haɗuwa. Domin wanda bai yarda da hadisin annabi ba, kaga ba za ku iya haɗuwa da shi ba. Ko da yana sallah ya kira kanshi musulmi, ba za ku iya haɗuwa da shi ba, tunda shi ya ce bai yarda da hadisin annabi ba, bai yarda da duk wani littafi na musulunci ba, shi sai zallan Qur'anin kaɗai. Bai yarda da bayanin magabata da suke yin tafsirai, mufassirun, malaman tafsiri da suke tafsiri, su ma duk bai yarda da tafsirin su ba. Irin su Ibn Kasir ne, irin su Qurtubi ne, irin su dukkan manyan malaman tafsiran nan dai, su Imamu Tabari, su duka bai yarda da su ba, bai yarda da bayanan su ba. Su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim, su duka bai yarda da maganan su ba. Dukkan su shi ya condemn din su. Kaga irin wannan, kaga dole fahimtar ta zama to akwai problem. To kuma har yanzu masu irin wannan fahimtar suna ta yaɗa ta, kuma suna samun masu karɓa. Saboda me? Saboda in za a maka bayani, za a confusing ɗinka ne, za ka maka abin da hankalinka zai yi tunani a kai, kaga kamar daidai ne. Ba ga misali da zumun kawo ba, an ce to fa bi ayi hadithin ba da huyuminu. Kaga ire iren wannan sai a kawo maka wani ba rudar da kai kawai. In ba Allah ya taimake ka ba, sai ka ce haka ne fa. Shi kuma wani abin da ya sa shi da yana wannan aƙida irin wancan na cewa ba Qur'ani, ba wani hadisi, ba wani littafin Allah, ba wani littafi da za a yi da shi sai Qur'ani kawai, ko kuma ba wani hadisi ko wani abu. A'a, rannan suna tafiya da malaminsa, sun zo sun gaisa da wani malamin sunna, sai malamin sunna ya ce dama jiya ina so mu yi magana kuma daga aka gama daga makabarta da aka kammala, da aka gama sallar jana'iza, sai kuma ban ganka ba, na so mu tattauna. Sai shi mai ahli sunna, malamin sunna ɗin yana gaya mashi wancan, ya ce masa yana so dama je ya masa wata tambaya, sai kuma ba su haɗu ba. Da za ka ga su masu irin wannan aƙidan za su ce duk tambayar da kake da shi ka musu, za su baka ansa. Sai su ce kuma ansa a Ƙur'ani za su kawo maka. To shi yasa ake in Allah ya so a fahimta da wayansu, sai jawo abin da za a haɗu da mai ilimin da zai kawo bayanin da zai sa a gane. Sai shi ya ce dama tambayan da nake so maka. To shi ɗalibin wannan ne, bayan ya bar wannan yake faɗan abin da ya faru ya sa ya bar malamin nashi. Shi ma da ra'ayin shi bai yarda da wani hadisin annabi ko wani littafi banban da zallan Qur'ani kaɗai. Yana bin fahimtar wannan malamin nashi. Sai shi malamin suna tare da ɗalibinsa ɗin, sai shi ya ce ma wannan malamin suna ɗin, me kake suka tambaya? Yi tambaya kan baka an samu wuce in tafi inda zani yi tambaya ka da Allah ka bata min lokaci ko kun cika abin da yi tambaya ka. Sai ce dama jiya abin da nake son tambaye ka, wannan sallar jana'iza da muka yi na makoci ɗin nan, na yi ta bincike har yanzu ban gano aya da take a cikin surar da take a cikin Qur'ani ba. Wannan sallan gawan da muka yi shine nake so a taimaka mun. Ina so a taimaka ma wace sura wannan sallar gawa da muka yi, dan na yi ta dudubawa ban dama tambayar da zan maka jiya kenan shine nake to da haka aka maka Allah a taimaka a gaya mu wace sura ce wannan sallah take wanda muka yi wa gawan nan da abu yadda aka gudanar da ita ɗin nan, sura da ta yi mana bayanin yadda take, yadda sallar take. Ya shiru. To ba bayani saboda babu kawai. Ya ce to shi abin da ya bashi mamaki, ya ga malaminsa da bai taɓa kasa ansa tambaya ba in an mishi, amma sai ga wannan tambaya ya kasa ansa ta. To shi fa sai hankalin shi ya tashi. Sai kawai malamin ya ce mishi ka bari sai mun sake haɗuwa. Bai ba da ansa ba, sai ya ce sai sun sake haɗuwa. Sai da tafiya shi wannan ɗalibin ya ce daga nan kawai na rabu da shi, na ci wani aikin banza kawai, shirme kawai. Ya ci wani shirme. Sai na dawo, ya ce sai ya dawo ya zo wajen wannan malamin sunna, ya ce akram kallahu, ka samun tunani fa.
Tambayar da kawa malamin mu ɗin nan ta sa fa ni fa yanzu hankali na tashi fa. Na dawo daga rakiyar wannan tunanin nasu fa. Aka baka lawo, yanzu da gaske babu wannan sallah cikin Qur'ani? Yace a to akwai, a nuna mana. Yace to ai shi ya zaci duk abin da su malam suke ɗin akwai a Qur'ani, tunda sun ce ba sa komai sai abin da ke cikin Qur'ani. Ya ce masa to duk ire-iren waɗannan suna cikin abin da suka zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga musulmi zai iya yin musulunci ba tare da ya aiki da hadisan annabi ba? Wannan ce gaskiya ba zai yi ba. Ce to abin da muke nunawa kenan, su kuma suke batar da mutane, suke rudar da mutane, sun ki bari a gane. Ko sallan nan da ake yin ta ma, wannan da muke yin ta yau da kullum, ba ma ta jana'iza ba, ita ma Qur'ani ai bai zo da sifanta yadda take ba. Ai ya ce ai sallah, ai sujada, ai ruku, ai sujada, warka umar raki'in da sauransu, amma bai zo ya sifanta yadda za a yi sallan ba. Ai sai a cikin hadisan annabi aka sassamo sifar yadda za a yi sallan, yadda za a yi ta har zuwa ƙarshen ta. Duka hadisai ne suka zo da ita daki daki yadda za a yi. Amma shi Qur'ani kawai ya yi umarnin a yi sallan ne, annabi kuma sai bayyana yadda za a yi sallan, kuma shi ma sai da mala'ika ya zo ya koya masa sallan, shi kan shi manzon Allah. Ga hadisai ne su zuwa cikin wayannan littafin hadisan cewa shi ma mala'ika ne ya zo koya mishi sallah din, shi manzon Allah. Amma Qur'ani kawai ya ce a yi sallan ne. To mu ma muna so mu yi sallan nan, ba sai mun koma mun ga yaya annabi ya yi sallan ba? Shine sai mun koma hadisan manzon Allah mu ga yaya yayi sallah, ko tsarki, shiga bayan gida, yin tsarki, yin wankan janaba, yin wayewa, duka sai mun koma hadisan annabi. Ba Qur'ani ne ke bayanin waɗannan ba. To saboda haka dole sai da haɗawa da sai an haɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, su kuma hadisan da suka inganta suka tabbata, ba wanda aka kirkiro su ba, wanda suka tabbata daga annabi, wanda malamai akwai wanda suka yi aiki akan wannan wajen tantancewa, su ma sun yi ƙoƙari daidai gwargwado. Allah ya datar da mu. To anan za mu tsaya insha Allah, saboda na ga lokacin ya dan tafi. Amma dai abin da muke daɗa fahimta shine ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yana karanta musu ayoyin Allah da ya aiko shi da su, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Nan ne muka tsaya cewa kuma yana karantar da su wato littafi da kuma hikima. Sai muka ce hikiman shine bayanin ma'anar littafin, shine a koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda annabi ya kwatanta abubuwa yadda suke, da yadda ya yi, da yadda ya koyar a yi, da yadda ya faɗi a yi, ko ya bada umarni a yi, duka ta nan ne za a gane yadda abin yake. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, wanda da sun kasance a da suna cikin duhun jahilci, suna cikin bata. Lokacin babu addini, ana yin rayuwa ta dabbobi, babu addini, ana bautan gumaka da sauransu. Tunda Ka'aba ma lokacin an kewaye ta da gumaka ne, kowane gida ko kowane dangi ko kowane zuriya suna da gunkinsu. Sai da aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan ne aka zo aka tsarkake ta, ita kanta Ka'aba din, bayan an yi Fathu Makka. To anan za mu dakata dai. Wannan aya tana nuna mana dai cewa mun yi sa'a kenan da aka turo mana manzanmu, ko aka zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka aiko mana shi. Kafin mu ci gaba da karatun gobe, Allah ya kai mu, mai yiwuwa sai mu ɗan ƙara bayani akan, sannan sai mu ci gaba da sabon karatu. Amma dai babban abin shine ana so ya zamanto aƙidanmu ta zama miƙaƙƙiya. Eh, okay, kan mutum ya tafi da karkatacciyar aƙida ko ya ɗauki aƙida ba daidai ba. Idan ya zo lahira da aƙida da ta saba wa ta manzo da sahabbai, to za a sami mishkila. Na'am, akwai mai an ce ko yawa. Na'am.
Dangane da su ire-iren irin waɗannan mutane da suke yaɗa irin wancan da'awa. Ayar da ta zo cikin suratul Ma'ida da take cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa Yi magana ta in kuna da janaba ku tsarki. Ai kenan Qur'ani ya bayyana yadda za a yi tsarkin. Kuma shin a matsayin su na da suke kira musulmai ya suke su tsarki?
Yawwa. Yawwa, to kaga duk wannan point, yawwa, yawwa, yawwa. Dan gari, kaga duk wannan point ne na wanda za a iya gabatar musu da su cewa to an ce mun kuna janaba ku yi tsarki, to Qur'ani kuma bai bayyana yadda za a yi tsarkin ba. Kaga sai an koma an gaya manzon Allah yayi ko ya koyar. Alwalan ma kanta ba cikakkiya ba ne yadda Allah ma yake kai, haka ne. Sai an koma dai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya fahimta wayan abubuwa kamar da shi malam ya kawo ya ba da misali da wannan aya, ba za a iya fahimta ba, dole sai an koma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba zai yiwu kenan a yi addini a ce da zallan Qur'anin kaɗai za a yi shi ba, sai an hada da Qur'anin da kuma abubuwan da suke fassara Qur'anin, shine bayanan da Annabi ya yi akan ma'anonin Qur'anin, wasu a aikace, wasu a magance, wasu a umarni. To sai da su ne za a iya gane Qur'anin. An gane? Na'am. Yawai lokacin jawabin shi na ban kwana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yawwa, haka ne. To ga wani point, ga wani point, haka ne. Ya ce na ba muku guda abubuwa guda biyu, wato littafin Allah da kuma sunna ta kenan. Wato ma'ana ya daɗa fito da ma'anar magana cewa Annabi ma a bankwanansa, jawabin bankwanansa ya nuna cewa ya bar wa sahabbai ko ya bar wa mu'minai ko musulmai abubuwa guda biyu, ya bar musu littafin Allah da kuma sunnarsa, wato hadisansa kenan, ko kuma abubuwan da shi ya karantar wanda suke nuna ma'anar Qur'anin. To kaga ya daɗa fito da point daga ciki abin da shi kanshi ma annabin ya faɗa ƙwarai. To saboda haka haka yake, dole sai an dinga karanta su Sahih Buhari, su Sahih Muslim, su Muwatta Malik, su duk wannan littafan dole sai an ka karanta su sannan za a iya fahimtar abubuwa na addini dole. Ko kuma irin su littafan fiqh nan ma duka sai an ka karanta su sannan za a gano wasu abubuwa duka, dole sai da su. Sai dai kawai duk abin da aka ce hadisi ya zuwa kan abu sai a tabbatar da hadisin ya inganta ko bai inganta ba. To shine kawai, in hadisi ya inganta kan abu to sai a aiki da shi. Shine fahimta ta magabata da ake cewa fahimta miƙaƙƙiya, wanda mutum ba zai tafi son zuciya ba, babu son zuciya a ciki, ba son rai, miƙaƙƙiyar aƙida ba son rai. Zai samu ko da an samu bambancin fahimta, amma dai akan aƙida ba a samun bambancin fahimta, duka daidai ake fahimta an dai aƙida ce. A wajen abu da ya shafi ilimi na furu'a za a samun bambancin fahimtar wasu abubuwa, amma asalin aƙidar wadda suke asaliya, rukunai na asali, ba a samun bambanci, duka iri ɗaya ne. To Allah ya samu dace. A nan za mu taƙaita insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Dan agajinmu da ya rasu a sa cikin addu'a, wanda ya rasu yau da sauran magabata, Allah ya ji kansu.
إنك أنت الوهاب. Ya Allah, duk waɗanda suka gabace mu suka riga mu mutuwa, Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye in za mu tarzo ka sa mu suka da imani.
Amin.
Allah ka ba mu ikon dacewa. Allah ka ba mu aljanna ka kare mu daga wuta. Allah ka azurta mu da aljanna ka kare mu daga wuta. Allah ka azurta mu da aljanna ka kare mu daga wuta. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.